Bari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV.
Kuma da masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda idan kuna bibiye da mu a cikin shirin, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu kanunin jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda a daidai nan kuma za mu shiga wato ɓangaren sharhi tare da bakonmu. Barkamu da dawowa.
To, barka da Fa'iza. To, masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin ɗan siyasa, shugaban matasa, ɗan gwagwarmaya, mai sharhi ka al'amuran yau da kullum, wato Comrade Imran Wada Nas, domin taya mu yin bita tare da fashin baki a safiyar yau. Comrade, barka da shigowa.
Alhaji Umaru.
Barka da shigowa.
Uwa Fa'iza, masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To a comrade, akwai abubuwa da yawa, amma mu fara da Jamhuriyar Nijar, wanda wannan juyin mulki da kutse ko katsalandan da sojoji suka yi shine karo na bakwai a tarihin ƙasar, wanda a ciki ma akwai har da zubar da jini, inda Ba'are Mai Nasara ya taɓa rasa ransa a ɗaya daga cikin irin waɗannan juyin mulki na ƙasar. Ajiya a wannan sojoji sun kifar da gwamnatin Bazoum, kuma har ma suna ikirarin cewa taɓarɓarewar tsaro ne da tattalin arziki ya sanya su ɗaukan wannan mataki. Amma a wasu na ganin akasin haka ne, idan za a kalli yadda Bazoum ma ya tarar da ƙasar, ci gaba ta yi ma ba baya ta yi ba. Ya kake ganin irin wannan kutse da katsalandan na sojoji a yayin da ake son ɗorewar mulkin dimokuraɗiyya?
To, gaskiya ne, su kila iyakar tunanin su kenan ko fahimtar su waɗancan jami'an tsaro da suke da buƙatar su anshi ƙasar domin su mai ita akan turba ta gari. Kuma su 'yan ƙasa sun san irin gudunmuwa da tallafi da kuma irin ci gaban da shi shugaban ƙasa ya yi, shi yasa kaga har sun fito suna nuna alhini da kuma damuwa da ɓacin rai na halin da aka shigo musu. Tsakani da Allah, shi in ka kalli mulkin soja da mulkin farar hula akwai bambance-bambance da yawa. To amma duk inda aka waye gari aka rasa tasiri na abin da ya sa a yi abin, to kuma komi na iya faruwa. Ma'ana, shi mulkin soja za ga wasu 'yan tsirarun mutane ne kawai suke aiwatar da abin da suka so, sanda suka so, a kuma inda suka so. An ko aka ce maka magana ce ta farar hula, za ka iske wakilci ne da ake yi don mutane, saboda mutane, kuma domin mutane. Kaga abin in ya taho, sai ka iske an ce akwai kansila, akwai ɗan majalisar jiha, akwai ciyaman na ƙaramar hukuma, akwai ɗan majalisar tarayya, akwai sanata, akwai shugaban ƙasa. Kuma aka za ka iske gwamnoni da shi shugaban ƙasa da sanatoci da ministoci, ko waɗanne suna da mataimaka nasu. Sai ka iske abin ya yaɗu, ya faɗaɗa kuma Saɓanin soja.
Saɓanin soja kenan.
So a matsakayi da ana magana ta tsaro, duk yadda za a so a ce an yi demokaradiyya, in ana ganin akwai akasi, dole ne a tsawata domin a shigo kila a gyara shekara ɗaya ko shekara 2. Kamar yanzu abin da muke fuskanta kenan a Najeriya. Kaga tun daga inda aka wayi gari aka ce an fara samun matsala ta Boko Haram. Boko Haram ɗin nan, a tunanin kowa, a tunanin duk wani mai hankali, sai ɗauka a matsayin Janar Muhammadu Buhari, wanda kusan ƙasar nan ya santa ciki da waje, a matsayin shi na ya yi GOC, ya yi gamna, ya yi minista, ya yi waye, ya yi waye, ya ma yi shugaban ƙasa na soja, kuma har ya kai matsayin janar a gidan soja. Sai aka waye gari mutane suke ganin cewa maganar tsaro daga Allah ya bashi dama to za ta zama labari. Amma abin kuma sai ya zo da akasin haka. Sai ya tashi ma daga da ana maganan Maiduguri da Yobe da Adamawa, sai gashi abin ya fantsama, ya je Zamfara, ya je Naija, ya je Sokoto, ya je Kebbi, kai lalacewa marasa kai lalacewa har ma jihar shi, mahaifar shi. Kaga in ka kalli wannan abin za ka ga babu tasiri. To yanzu abin da muke kallo, shi da ya tafi ya kasa yin abin da ya kamata ya yi domin ya maganin abin a matsayin shi na tsohon shugaban kasa, kuma tsohon GOC na soja, kuma tsohon gamna Duka a Najeriya, kuma tsohon janaral kuma a gidan soja. To da aka samu aka san haka, sai muke tunanin kila watakila ita wannan gwamnatin ta Ahmed Bola Tinubu za ta iya maganin abin. To amma babban abin da za ka kalla kuma ya baka tsoro, so da yawa sai ka iske kila ko haɗaka ne ake samu, ko kuma ɗan amfanin da ake samu na kuɗaɗen al'umma da ake ɗauka ba tare da lissafi ba, ba tare da an zo an yi tantance ba. In dai magana tsaro ce, za a kawai ba da kuɗin ake, ansa kuɗin ake, kashe kuɗin ake, ba tare da an kalli abin da ma ake yi da kuɗin ba. Kila wannan ke sa kake ganin abin ba zai kawo ƙarshe ba. Wanda ai kaga ko jiya an ci tsakanin Bauchi da Zamfara an kashe wasu, an yi kaza, an yi kaza.
Eh, ƙwarai ƙwarai sosai.
Kaga tsakani da Allah ya kamata a ce maganar tsaro a ƙasar nan ta zama tarihi, an yi abin ya wuce kamar yadda aka yi. Ai an yi matsaloli da yawa. Ai an yi matsala ainihin ta Boko Haram na farko wanda ake kira 'yan Kala Kato, ta Maitatsine.
An yi ta Maitatsine ma tukun.
To amma duk wanda gwamnati ta shi tsaye ta yi iyakayyanta ta yi da gaske, sai ka iske ta yi maganin abin, abin ya
Na'am.
Gaskiya.
zo ya zo ya wuce. To amma wannan mu abin da muke kallo, ai abin da muke kallo ne, har yanzu muna da yaƙinin cewa a Najeriya babu wani gagararre, sai dai bararre kawai wanda aka bari.
Ya ɗau lokaci wannan. Na'am.
Shine gaskiyar magana, ba wanda ya ƙarfin gwamnati. Amma kawai abin da muke kallo, akwai wasu 'yan tsiraru da suke amfana da wannan hidimai ta wajen abin da suke samu, ko jami'an tsaro ne ko 'yan siyasa ne, ta ɗan amfana da suke yi da waɗannan kuɗaɗen. Shi yasa suka ƙi yarda a kai ƙarshen wannan matsalai.
Na'am.
Kamar matsalar mai ce a Najeriya, wasu ne suke amfana, shi yasa wannan matsalar ta ki ƙarewa. To duk wani abu a al'amarin ƙasar nan in ka kula, in dai akwai wasu mutane 'yan tsiraru wanda suke amfana, to ba su a kai ƙarshen abin balle a yi maganin domin abin ya wuce a ci gaba. Sai wa ana da tsaron nan zaka iya yin kasuwar da ya kamata. Sai ana da tsaron nan zaka iya yin noman da muke takama da shi. Sai ana da tsaron nan zaka iya yin walwala ta rayuwa ta yau da kullum. Sannan ita gwamnati da take da haƙƙi na kare rayuwa da kuma mutunci da addini da ƙasa da waye da waye, to an waye gari tana nema ta gaza akan haka.
Na'am.
So kaga irin wannan shi ke kawo komai na iya faruwa.
Gaskiya ne.
To amma su dai can gurin muna fata a kalli abin yadda yake. Soja in zai shigo ne domin ya gyara musu ƙasai, ya miƙa musu ƙasar, to wannan kuma daban. Soja in yana tunanin ya shigo ne don ya zana ko shi ma don ya samu biyan buƙata, to kuma wannan al'umma ba za ta yadda ba. Tsakanin da Allah akwai bambancin demokaradiyya da kuma mulkin soja. Kamar yadda na fara da farko, waɗannan mutane ne da yawa suke yi don ra'ayinsu, don son su, kuma don ci gaban ƙasarsu. Waɗannan kuma wasu 'yan tsiraru ne suke zuwa da kuma irin nasu tunanin, to sai ka ga abin ya zo ba da ake zato ba.
Gaskiya ne. Mu duba wannan diramar ta DSS da jami'an gidan gyaran hali da aka yi taho mu gama, inda aka ba hamata iska jim kaɗan bayan da kotu ta ba da belin tsohon gwamnan babban banki wato Godwin Emefiele a jihar Lagos, inda yanzu haka DSS ɗin ta fara magana cewa za ta bincike don ta hukunta waɗansu jami'ai da ke da hannu, wato wanda ta samu da hannu a cikin wannan hatsaniya wanda ake ganin ya kunyata Najeriya a idan duniya. Wasu kuma masana shari'a na ganin cewa a ɗaya ɓangaren ma har da kunyata ɓangaren wato shari'a da mata karan tsaye, tunda an ba da belin wannan mutum bai kamata hukumar DSS ta kama shi ba. Amma wasu na da ra'ayin cewa tunda harka ce ta ta'addanci ake zargi, to fa bai kamata ma alkali ya yi tunanin ba da beli ba. Ya ka kalli dambarwar?
A tsari na shari'a akwai shari'ar da ake ba da beli, akwai wadda ba da belinta a nan take ko kuma cikin ɗan lokaci kaɗan yana iya kawo ma ita kanta shari'ar tarnaƙi. To ban san wanda suka kalla ba. Amma shi wannan abun kunya da aka yi ai ba yau aka fara ba. Alhaji Umaru, shi abun kunya ne ma yake zama wani abun ado a Najeriya.
To,
Allah shi kyauta.
abin kunya.
Abun kunya.
To,
Ai zan gaya maka dalili. Haka ya faru lokacin da ya taɓa dawowa daga Ingila ne ko ina, a airport an yi kusan an ba hammata kashi tsakanin su hukumar DSS ɗin da kuma hukumar soja. Ai ba za ku manta ba lokacin da aka so a kama shi.
haka ne tabbas, eh, ƙwarai kuwa an yi haka.
Ka gane yanzu wannan abun kunya da abun da yake, to kaga tarihi ne ke yi mata kanshi.
Na'am.
A wancan karan su DSS suka nemi su kama shi, su kuma sojoji suka nemi su hana a kama shi.
Na'am.
So kaga yau kuma an waye gari cewa DSS ɗin nan sun ƙara so su kama shi saboda kila abin da suke so su sani ko su samu ko su ji kila ba su gama samu ba. Don haka sai aka samu kuma akasi tsakanin kila ko 'yan sanda ko kuma jami'ai na gidan gyaran hali, su kuma suka nemi su nuna cewa ai nasu ne.
Su masu jami'an gidan gyaran hali ne.
Ma'ana inda ya zama nasu, ai da shi soja, shi dan sanda ko soja ko SSS, ai in ya jiga ya kai kotu, to yana barin kotu ne ta yi hukunci akan abin da ke gani ya kamata.
Eh, shi kenan.
Daga kuma hannun kotu in zai koma gidan yari ne, shine yan gidan yan gyaran hali ake ba da, sai ga wani lokaci kila an hada da yan sanda domin a raka su, tunda su kama ba su da mukamai.
Na'am.
Amma yanzu mu ya kamata a yi Najeriya mu yi karatun ta natsu, a waye gari cewa kowane ɓangare a riƙa bari ya aikin shi duk yadda kake so.
To.
Yau in aka waye gari cewa su hukumar DSS sun riga sun kai shi kotu, sun ban ma kotu, kotu ta ƙara ba da belin shi, ai yana cikin beli akwai laifin da zai sa kuma a ƙara kama shi.
Eh, ƙwarai. To shine abin da ita DSS take ikirarin ta yi kenan.
Ba matsala ba ne. Ba matsala ba ne, amma in yana kuma hannu ana ganin kamar ana so a yi ma ita shari'ar rikon sakai na kashi ne, to shikenan nan take ana iya zuwa su gabatar da kansu, su nuna cewa suna da buƙatar su gayyace shi zuwa ofis ɗinsu.
Mm.
In kuma masu ko a gidan gyaran halin yake, ai ana isawa a hiddo shi, a zo a kawo shi domin a yi mashi tambaya a cikin abin da za a bincika.
Na'am.
To aikin ne ka rasa yadda ake nema a yi wasa da rayuwar ɗan Najeriya, da ake nema a nuna cewa babu wani mai wanda ya iya ko wanda ya kamata.
Mm. Na'am.
Saboda yanzu in har aka waye gari cewa wancan karan tsakanin sojojin Najeriya da SSS Najeriya an zo ana faɗa akan wani ɗan Najeriya guda kiɗa, ai kaga duk duniya ta san an yi abin kunya. Yau kuma gashi an zo an waye gari tsakanin 'yan gyaran hali da kuma 'yan SSS kuma an zo ana haɗa, ko waɗanne suna ganin cewa su kamata su tafi da shi, su tafi da shi, ake kawo irin wannan abu. To gobe in aka zo ana haɗa tsakanin ɗan kasuwa da ma'aikacin gwamnati, to wa zai zo ya raba su, kowa zai zo ya ce
Na'am.
Lalle, lalle,
musu abin
Mm, ba
lalle kuwa.
ya kamata kowane ɓangare su gane cewa suna da iyakar hurumin da suke da shi, suna da iyakar damar da suke da ita, kuma in za a yi abin aiki cikin lumana.
shakka. Na'am.
Ko a gidan gyaran halin yake, a rubuta takarda a ba da, za a kawo musu shi a ofis.
Mm.
Gaskiya.
Wannan shine gaskiyar magana. In hannun alkali yake, a rubuta ma alkalin takarda cewa ana da buƙata, shi kuma alkalin zai rubuta ma jagorori na gidan horon hali, su kuma a ba da dama a ba da mutumin nan domin a je a yi bincike ko kuma a yi tambayar da za a yi.
Gaskiya.
Ai mai laifi ne.
Na'am.
To Allah ya kyauta. Mu
Amin da gaske.
Amin.
kalli wannan yajin aiki na ƙungiyar ƙwadago da ta ba da wa'adin kwanaki 7. A ranar 2 ga wata na Agusta ɗin nan da za mu shiga shine ta ce za ta fara yajin aikin nan, kuma na sai baba ta gani. Amma dai gwamnatin Tinubu ta kafe, tana kuma roƙon alfarma, ba ta yi ƙarfi ba, cewa a ƙara mata lokaci ta yi nazari akan wannan jaye tallafi, me ya kamata a yi akan wannan.
Ana ƙarin lokaci. Mm.
Kamar baka ganin ƙungiyar NLC ta yi sauri a bisa ɗaukan wannan mataki, ba za a bari a ga kamun ludayin gwamnatin akan wannan janye tallafi?
Ai Alhaji Umaru, in aka ce za a yi aiki, ai aiki za a yi. Yanzu daga ran da aka janye tallafin zuwa yanzu yau kwana nawa? Amma magana ta gaskiya ita ce, tunda gwamnatin Najeriya ta buƙaci a ƙara mata lokaci, a ƙara mata lokaci.
Na'am.
Ai ba wai a ƙara mata lokaci ba, na farko ko da cewa ta a bata daga nan zuwa ƙarshen wannan shekarar, in dai muna da rayuwa ƙarshen shekarar zai zo.
Zai zo tabbas.
Na'am.
Wanda kawai ba zai gan shi ba, wanda Allah ya sa kwanakin shi ba su kai ba.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Amma ni ina ba da shawarar ita hukumar kwadago ko lebo su amince su ba da damai, domin an riga an sa ɗan Najeriya cikin wani irin tasko, cikin wani irin tashin hankali na ruɗu, ya ma kasa gane wane ne shi kuma menene shi kuma wani hali ƙasar shi take ciki.
Na'am.
Gaba kura baya sayaki.
Duk gaba kura baya sayaki, duk irin waɗannan abubuwa. Mutane suna yi ma wannan gwamnatin uzuri ne duka ganin cewa duka yau kwanan ta nawa.
Na'am.
Ko? Amma in an gane ai ita gwamnatin ai gada ta yi. A ainihin jadawali na demokradiyya, jam'iyya tana iya jama 'yan jam'iyyar ta baƙin jini ko farin jini.
Na'am. Mm.
Haka ɗan jam'iyya yana iya jama jam'iyyar shi farin jini ko baƙin jini.
Ko baƙin jini, na'am.
Da haka dukkansu kowa yana iya jama kowa. Kamar da kasancewa ɗan Najeriya ne zai iya jama ƙasar shi abun kunya, abun magana, kamar abin da ke faruwa yanzu.
Haka ne.
Haka kuma ɗan Najeriya kuma zai iya jama ƙasar shi abin Alasan barka, abin alasa alheri, abin a zo a gani. Ko kamar ɗa ne da gidansu.
Gaskiya ne.
To duka irin wayannan abubuwan an waye gari cewa ita hukumar kwadago ko tana so ko ba ta so dole ne ta zo ta yi magana akan abin da ya kamata, ko da mutane za su zarge su.
Na'am.
Duk irin ihun da ake, wasu sai kuɗi ake ba su, wasu kowa yana faɗin abin da yake faɗi. To amma dai tun da an nemi a ba da lokaci, A ƙara musu lokacin, in dai Allah ya mana tsawancin kwana, ai lokacin zai zo.
Gaskiya ne. Zai zo.
Ta wai Bahaushe ya ce wai rana sai dai ba sa rana ba ta ƙarya ko
Sai dai
uwa ta ji kunya.
To a ƙara musu lokacin mu gani.
To Allah sa kada ɗin ta kai ga jin kunya.
Amma dai ana cikin damuwa ne. Ai akwai yiwuwa haka, saboda ana cikin damuwa. Yau in kana so ka tafiya, sai in sai ma ka fita ga motoci ba su yawo da yawa, tun daga na haya har zuwa na masu abin nan. Mutane sun kwamace masu je su hau mota waya. Sauƙin tashin hankalin damuwar ta wuce diyar da zaka misalta ta. Za ka ga laifin na masu mota ne, ko na gidan mai ne, ko na gwamnati ne, ko na waye, ko na waye. Amma a ce gwamnati ba za ta iya ba mutane dama ba, ba za ta iya tausaya ma 'yan ƙasarta ba, za ta iya tausaya ma al'ummata ba, za ta iya taimakon al'ummata ba, a to abu ya lalace, sai dai Allah shi kyauta.
Mu duba jam'iyyar APC mai mulki, wanda yanzu haka ita ma wuta take ci a cikin ita wannan jam'iyya, bayan da shugabanta da sakatarensa a wancan mako suka ajiye aiki, suka yi murabus, inda kuma a jiya shi ma shugaban a mataimakin shugaban jam'iyyar nan na yankin arewa maso yamma, shi ma Salihu Lukman, ya ajiye mukaminsa, wato inda yake ganin cewa an yi ƙoƙari a yi wa jam'iyyar katsalandan wajen mata cushe a kunsho mata wato tsohon gwamnan jihar Kano, wanda suke cewa babu nagarta da dacewa ya shugabanci a jam'iyyar a daidai wannan lokaci. Amma yadda wannan jarida ko jaridun yau suka ruwaito, Ganduje na gab da zama shugaban ita wannan jam'iyya ta APC. Menene abin da ake gudu ne a shugabancin Ganduje? In ana magana cin hanci ne, ai kowace gauta maja ce.
Gaskiya ne, kowane gauta ja ne, in ji Bahaushe. Amma akwai gautan da ba ja ba.
To yau za mu ji kila.
Akwai gautan da ba ja ba. Inda ai shi gautan ai sai in ka balle shi ko kuma ka shanya shi ne yake zama ja, amma kafin a yi amfani da shi ai ba ja ba ne. Wannan shine gaskiyar magana. Na farko shi wannan Lukman ina yaba mishi kuma na ga ƙoƙarin shi. Dalili na anan shine abin da ya kashe mutanenmu na Najeriya da yawa kenan. Wai dan kana kan wani mukami baka iya faɗin gaskiya dan kada a cire ka, baka yin abin da ya kamata dan kada a cire ka, ka koma kawai dan yassa, ka koma dan bambadanci, ka koma dan bi, ka koma kawai yadda ake so haka ake sarrafa ka. Amma shi a matsayin shi na wanda yake riƙe da wannan jam'iyya, tunda ciyaman din shi ya tafi, ai an waye gari shi zai koma riƙe ta har kafin abin da zai biyo
An ba wa Kiyari ne ya riƙe ta.
To yanzu shi dai a matsayin shi da ya nuna haka, ai saboda rashin ingancin abin shi yasa ya yarda da a zo a yi wannan ta'asa da shi, ko da a zo a yi wannan abin da bai kamata da shi ba, gare ya salwance ma kanshi, ya ba kanshi haƙuri, ya aje musu kayan ya tafi.
To amma me rashin dacewar Ganduje?
Ai zan zo nan gurin. Zan zo nan gurin. Da haka ni ina so in ga mutane masu ƙoƙari, masu sanin ya kamata, masu yarda da cewa akwai Allah. Duk inda ka shigo aka yi abin da ya kamata da kai, kana da lada akan abin da aka yi da kai na alkhairi ko kuma in aka taru aka yi abin da bai kamata a yi da kai ba, kuma kana da akasin lada na wancan abin da kai. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya amal misqala zarratin sharran, haka Allah ya faɗi. Duk inda ka samu kanka, in an yi abin arziki da kai za ka ga abin arziki, in an yi abin tsiya da kai za a ga tsiya. Da haka ina yaba mishi kuma ina ƙoƙari, na ga ƙoƙarin shi. Mutane da yawa ya kamata su zama suna da kana'a ta cewa in za a yi abin da ba shi ba ne, kuna aji musu kayan su.
Ko nawa zan samu?
Ko nawa za ka samu, ko nawa za ka samu, ko mi kenan. Sannan na biyu, in ka zo ko ni ne ba shi ban yin aiki da Ganduje.
To me dalili?
Yawwa, saboda Allah, mutumin nan tun in ka ɗauko tarihi na rayuwar shi, babu irin aikin da bai ba. Tsohon ma'aikacin gwamnati ne, yana ganin har sai da ya kai matsayin famanin sakatare a Najeriya ko ya zo ya haɗa hidimar siyasa, aka yi wannan siyasar da shi, aka yi waccan siyasar da shi, aka yi waccan siyasar da shi, amma har yanzu mutumin nan ya kasa yin haƙuri da abu biyu. Abu na farko, ya kasa kau da kai akan abin da duk zai iya samu, domin shekarun shi, domin mutuncin shi, domin irin matakan da ya ɗauka na rayuwa.
Ai kuma ma ya samu daidai gwargwado.
An samu iya gaya gwargwado.
Sai dai haɗama.
Yawa. Sannan na biyu, ya kasa yin haƙuri da cewa zai iya yin rashin mutunci, ko zai iya yin haɗa, ko zai iya yin ta'addanci don ya kare martaba abin da yake so ya samu. In kana jin maganganun shi, ai ba girmamawa a ciki. Mai shekaru irin nashi, ai za ka ji ana cece ku ce da shi.
Ana yi.
Dattijo bai yadda ana irin
Ya ce zai ma bugi Kwankwaso wani lokaci.
Shi ne nake gaya maka, ana cece ku ce da shi. Dattijo mai shekaru irin nashi, akwai maganganun da in aka zo bai yi, sai dai kila sahabban shi su riƙa yi can, har ma ya riƙa yi musu haɗin ɓoye, yana cewa a ku bari, ku bari.
Ko da shi ke Ingila.
Alhali ai shi ma ke cewa ai kuma daɗi yake ji. Haka dattijo yake. Amma shi ƙarara ya nuna cewa shi ba dattijo ba ne, kawai shi dai tsoho ne. Da haka in kuma dai game da ma abin duniya ne, shi kawai duk inda za ta je ta je ta je ta je. Kuma yanzu haka za mu rayu a Najeriya, masu shekaru irin nasu ba su iya yin haƙuri su ba mu masu tasowa su samu sarari domin su ma su taka rawar hantsi. Su fa yanzu ba nasu suke ci ba, ba ma na suke ci ba, na jikokin suke ci.
To.
Wannan wace irin rayuwa ce? To tsakanin Allah, ko ni ban iya yin aiki da Ganduje, a ce yau na zo ina wani wuri sai a ce ga tsohon gwamnan Kano Ganduje za mu yi aiki da shi, sai in aje masa aikin shi yayi.
To.
Domin ƙarshe ai za a je ai abin da ba shi ba ne, ko kuma za a sa kai abin da ba shi ba ne.
To kenan ba sakayya a jam'iyyanci, irin wahalar da mutum ya yi, ya bauta wa jam'iyya, ya hana kansa barci da abubuwa.
Tsakanin da Allah, duk irin sakayya da jam'iyya take yi ko kuma da siyasa take yi, ta yi ma mai girma tsohon gwamnan Kano Ganduje. Na farko kenan. Sannan na biyu, ina sahabban shi waɗanda suke mutuwa da shi? Ina ƴan uwan shi waɗanda suke mutuwa da shi? Ina ma ƴaƴan da ya hawa waɗanda ana takama waɗannan ƴaƴan shi ne? Ai matakai ne guda uku. Ainihin akwai sahabban shi, akwai ƴan uwan shi. Wa ita siyasa kuma haka take. Ai kana kai munzulin da za ka yi ritaya, ka zo ka ɗauko cikin ainihin sahabbanka, ai suna da yawa, ba su da iyaka. A ce abu ga ta ai mu lokaci yayi, ya kamata ga su wani nan, wani ka je ka kaza. Domin irin tarayyar shi da shi, alaƙar kashe shi, irin tarbiyyar da ya bashi, ya san duk abin da zai yi shi ma zai iya yi, kila ma hayye fiye da nashi, saboda shi yana da sauran tunani, yana da sauran hangen nesa, yana da kuma sauran lokaci. Kada ya wani abu lokaci ya zo ya kama shi ya riƙe shi cewa lokacin da ai kaza an yi kaza, kamar yadda abin da ke faruwa da shi Ganduje yanzu kenan. Wannan shine gaskiya.
To mu je ga maudu'inmu na ƙarshe saboda lokaci ya fara hararen mu. Akwai masana na ganin cewa fa akwai yiwuwar waɗannan ministoci na Tinubu su kai har watan Septemba, wato Satumba nan a gaba, kafin su shiga ofis su fara aiki, wato sakamakon ƙure wa'adin da shi Bola Ahmed Tinubu ya, wanda a yau ɗin nan an miƙa sunaye, kuma nan ba da jimawa ba, watakila ma yanzu haka a majalisa ta fara tantance waɗannan sunaye don a fara a wato musu abin da a turanci ake cewa screening. Waɗannan ministoci an ga a wato tsofaffin gwamnoni da yawa, an ga waɗanda ake ta kiraye-kirayen cewa kada a naɗa su, amma ga sunan irin su Atiku Bagudu, irin su Badaru, irin su har ana zargin akwai su Matawalle a cikin waɗannan sunaye, ga su Malam El Rufa'i, ga su Wike naku na jam'iyyar PDP da sauransu. Ya kake kallon irin wannan? Dama sunayen da aka yi zato kenan, ko dai daga baya ne aka yi wa shi ma shugaban cushe aka sauya masa na farko?
To Allah dai sauke.
Amin, amin.
Amma a nan gidan na gaya muku cewa ita wannan gwamnatin gurguwa ce, in tana zanne baka iya gane gurguwa ce, sai ta miƙe.
Sai ta ma fara tafiya.
Sai ta fara tafiya. Kuma na gaya muku shi dan kuturu ba a yaba mashi har sai in ya shekara 40. Amma kowane lokaci zai zama kuturu, domin mun san gwamnatin da ya gada, shi mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu. To yanzu duk irin wancan gadon da ya yi da irin abin da aka kunshe aka bashi, da wanda ya sani da ma wanda bai sani ba, sai da ya zo ya buɗe ya fahimci cewa shi abubuwan da aka kunso aka bashi sun wuce tunanin shi da hankalin shi. To kuma yau gashi kuma yana nema ya ƙara haddasa ma kanshi wata sabuwar fitina. Ai a lissafi na hankali, a yadda ya taho, kowa ya san yadda ya zo, to kamata ya zanna ya nemo managartan mutane, mahankaltan mutane, matausaya mutane, masana dacewa da cancanta na rayuwa, masu ƙasa a cikin zukatansu, masu al'ummarsu a cikin zukatansu, ya zo ya zuba a gwamnatin, sai su taimake, sai gwamnatin shi ta tasiri. Amma yanzu misali ka ɗauko Wike, amfanin me zai maka? Mu a wurinmu nasara ce da riba, mu 'yan jam'iyyar PDP, da aka kawo Wike, mun yadda mangwaro mun huta da ƙuda. Ƙwallon mangwaro ne mun rabu da shi.
To amma ba adawa ba ce a ce Wike amfanin me zai?
A shi ne ce maka amfanin me zai?
Sai na ce sai dai in adawa za a yi, amma ya yi amfani wa jam'iyyar a yayin da ya kawo wa PDP cikas a zaɓukan da suka gabata.
Ita jam'iyyar APC gaskiya ne zai mata amfani, Ita zai mata amfani.
Oho, to.
Amma kuma ai yayi minista na education, ƙaramin minista, amfani mai a lokacin.
Ai wata gwamnati ce wancan.
Shi tarihi Wata tarihi kullum mai ta kai shi yake. Ina tabbatar maka in ma ya zo nan, Alhaji Umar, ka rubuta, ya uwa ke zama shaida ta, sai sun zo suna da na sanin kawo shi a cikin hidimarsu.
Shi Wike?
Ba baki nake ba, amma in za nan gidan za mu zo mu yi wannan magana, he sun yi da na sanin kawo shi a ciki. Ai wani irin mutum ne. In na ce wani irin mutum ne, za ka da ƙarshe za ka gane wai wani irin mutum ne. Ya ce maka wani irin mutum ne.
Shi yasa Atiku ya ƙi ɗaukansa a matsayin.
Shi yasa ya ki ɗaukar shi, saboda ya san fitina kawai zai zo mishi da ita. Ai in ka lura ga shi ga yadda yake. Sannan ka je ka ɗauko Bagudu, me zai kawo Bagudu? Me Bagudu zai yi? Ni na ɗauka duk irin waɗannan mutanen da aka kawo sun kai munzulin da za a waye gari a ce mutanen nan su waye gari cewa sun koma gehe, sun haƙura, su bar ainihin sahabbansu, hadimansu, 'yan uwansu, talakawansu, Su ma su zo su ba da irin tasu gudunmuwai.
Su ma su je su.
Ai haka ake. In ka ɗauko tarihi, su ai dukansu da yawansu ai ba 'ya'yan kowa ba ne, amma wasu ne suka zama mai da su mutane har suka zama abin da suka zama.
Na'am.
Su me yasa ba su da buƙatar su mai da wasu mutane?
Gaskiya ne.
Shi ne abin kallo. Kawai za a wayi gari a ce su ne shekaran jiya, su ne jiya, kuma su ne yau. In ma da Allah zai kai mu gobe so suke a yi.
Gobe ma.
Amma su ai suna ji suna gani aka kauce, aka ba su wuri, aka kawo su. Ba dan waɗanda suka kawo su ba su da 'ya'ya ba, ba dan waɗanda suka kawo sun gaji ba, amma sun kawo su ne domin su ma su ba da gudunmuwarsu.
Eh, gaskiya.
Duka mutanen da aka lissafa min yanzu, mutum ɗaya nake da girmamawa akan shi, shine Malam Nasiru El-Rufai.
To, wane? Na'am.
Ba tare muke ba, abin da ya haɗan da shi.
Amma me yasa ka?
Amma shi ma'aikaci ne, duk tsiyar shi, duk rashin kirkin shi, amma shi dole ka kira shi a matsayin ma'aikaci.
Ma'aikaci, eh.
Ina da hujjoji guda biyu.
Na'am.
Hujjata ta farko, ina garin nan ya zo ya minista, daga farkon ministan shi har gama ministan shi. Kafin ya zama minista garin nan hawari yake. Garin nan baka iya birge, garin bai iya birge ka balle baka sha'awa. Amma daga zuwan shi zuwa lokacin da ya tafi, ya yi iyaka ƙoƙarin shi, duk irin lalatar da ya yi, amma ya yi ƙoƙarin na sasanta garin, daidaita garin, mai da garin ya zama ainihin alƙarya, ya zama lalle ita ce federal capital ta Najeriya.
Gaskiya ne.
Kaji na farko kenan. Sannan na biyu, an yi gwamnoni da ya zo ya samu gwamnoni a Kaduna State, amma yanzu a iskar da ke buga, in ka lura, kusan aikin shi ya rihe duk aikin wani gwamna in kana yawo cikin garin Kaduna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya maida ta sabuwar Kaduna.
Ya mai da ita sabuwa. To ni saboda waɗannan abubuwan kawai nake girmama shi, amma ba dan halin shi na wani lokaci ba. Mutumin ne wanda bai da tausayi. In ya sa kanshi abu dole sai ya yi shi. In ya ce gashi, duk yadda zaka zo kai magana ba zai ba. In ya tashi tsaye shi, ba wani babba babu wani yaro.
Da an so naɗa shi sakataren gwamnatin tarayya, ko da yake wasu sun yi hasashen haka, amma abin bai yiwu ba. Wannan ministan zai taɓuka wani abu irin yadda ya yi a baya?
Ai ni a iyakan lissafi na, da ka bashi sakataren gwamnatin ƙasar nan gara ka bashi minista na wani ɓangare, domin sai ya je ya taimaki wancan ɓangaren.
Na'am.
An bashi minista na Abuja, ya taimaki Abuja. In ka bashi minista na aikace aikace, za ka ga aikin da zai yi. In ka bashi minista na ilimi, za ka ga aikin da zai yi. Duk ina tabbatar maka, ba baki nake yi ba, kuma ina tabbatar maka yaƙini ne nake da shi kuma akan shi, saboda ai ana halittar ka ne da hali. Da haka in halinka na kyau ne, shi kenan mai kyau ne. Da haka shi halin shi na aiki ne, komai irin rashin kirkin shi.
Allah sarki.
Kuma duk ɗan adam ba wanda yake cika goma, ina fata gan su, amma halin shi na ƙoƙari na aiki, ina tabbatar maka da duk inda aka kai shi za a kai shi aiki. A me yasa shi wancan da aka ce aka kai shi ya zama ciyaman na wannan jam'iyya muke tausaya mu jam'iyya, muke ganin cewa jam'iyya ta fito daga ciki kuma za ta ƙara sa haɗa cikin wani rikici?
Na'am.
Wannan shine saboda hali ne.
To, masha Allah.
Wallahi.
To ni duka wayannan mutanen da aka kawo, ba wani wanda na yaba ma ko kuma nake ganin kila abin zai yi musu tasiri ita gwamnatin face Malam Nasiru El-Rufai. Ba da kuma yana so alaka da shi ba, kawai kuma zan sanin halin shi da na yi kawai. Halin shi na kirki yana nan, halin shi kuma rashin kirki kuma yana nan a matsayin shi na dan adam. Amma ina da yaƙinin cewa duk inda aka kai shi za ka ga ya nuna bambanci da yadda wurin yake jiya da kuma lokacin da ya zo ya samu wajen.
To, kamar yadda ka ce lokaci alkali, za mu jira idan suka kama aiki za mu dawo da kai don mu kalli Wike, mu kalli Malam Nasiru El-Rufai a jiki.
Insha Allah.
To masu kallon mu, a daidai nan za mu je mu da idan mu da kuma za mu shiga zagaye na ƙarshe inda za ku tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin a dakace.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa birnin ta.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan.
To madalla masu kallon, barkam da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A daidai wannan gabar kuma lokacin da za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkam da dawa kuma barkam da dawa.
Barkam da dawa. To ga ma kiran farko, bari mu ji abin da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe da Malama Fa'iza da ɗan kishin ƙasa Kwamar Imran Wadanar, ina muku barka da safiya.
To barka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa ne jihar da Kwantagora.
To masha Allah, barka da shigowa.
To babban bako ya yi sharhi, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi. To Umar Gombe, zan fara da magana juyin mulki na Nijar.
To bismillah.
To ina so masu mulki ma su sani, suna ganin addu'ar talaka kamar ba komai ba ce. Idan dai ana ganin wannan kamar bai da alfanu, to yadda ake cewa mu sha roman dimokuraɗiyya, idan ya kasa samuwa ƙara lafiyar da ci gaba da mulki. Kuma ba wai ba ma maganan wai idan Afirka ka duba yan da ba da rashin adalci ba, in ka duba duniya Afirka ne kawai ake tsaurin cewa an yi juyin mulki, a Afirka ne kawai ake wani abubuwa. Shi Afirka ba za su tsaya su yi karatun tara kuma su tabbatar da adalci ne ba su al'umma? Idan ba za su yi adalci ba, ko kamar yadda Tinubu ya ce ba za su lamunci wannan ba, ai wannan na ɗauke shi ma hira. A ce har yana iya cewa ba za su lamunci wani abu da fushin zuciya, amma ya kasa ya lamunci abin da ake kashe al'umma shi bai ya lamunci wannan, shi ya da wannan bai je kala ba.
A wannan din ba ya ce ba za su lamunta ba ai.
Ya ce ba su lamunta ba daban na dole, ya ce ba za su lamunta da ake kashe al'umma Gombe, ai bai ce ba, ya kada ya ce a je a yi kurum, bai nuna ya lamunta ba. Sannan shi maganan ma ministoci, wala ni ban da gaugawa ma a kawo ministoci, ba ma abin da ya dame da ba ne, saboda me zai kai balle yau. Ko magana minista ko da ya wuce bai naɗa ba ko yaushe kai, ni wallahi ban da ma ni in ji sunan wane ne aka ba ko maka mai juna ba, saboda abin da zai kai a kamo ga gwamnati to shine za a iya, saboda ba bambanci. Saboda haka adalci dai mun tabbatar da babu shi a Najeriya, ko ya ce wani wuri an yi kaza da sauransu, ba damu mu ba ne wannan. Ina muku fata alkhairi wa Ubangiji Allah ta yi lafiya.
Na Hausa kenan. To muna godiya da wannan gudunmawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, mai magana Sani Muhammad daga Karmo.
To Sani, barka da shigowa.
Ina bako, barka da zuwa. A ka gani magana yajin aikin likitoci. A ko a ba mun yi ƙoƙari mun yi kira ƙwarai da gaske na cewa ba ma da ra'ayin likitoci su je yajin aiki. Domin ka gani yan likitoci suka je yajin aiki, za ka ga shi talaka a kowane lokaci yana cikin halin kakani kayi. Domin ka gani yanzu misali likita ya je, sun je yajin aiki, mara lafiya an kawo ba likitoci, misali marasa galihu. To ka gani kiran mu dai ga likitoci, Ubangiji Allah ka sa su ji kukan mu talakawa su janye yajin aiki ɗin nan. A magana ƙungiyar kwadago na NLC na wa'adin mako ɗaya na a rage kuɗin mai ko kuma a bunzuma yajin aiki. To Allah ka sa ita gwamnatin tarayya tana jin ƙungiyar kwadagon, za ta bi ita ƙungiyar kwadagon a samu matsalaha, ko da za a iya rage kuɗin man, in ba za a iya ba kuma Allah ka cece mu. Sai maganar juyin mulki a Nijar. To kiran da muke yi ga su dai shugabannin Afirka, a kowane lokaci ya kamata idan an ka zaɓi shugaba to ya tsaya wa 'yan ƙasa aiki tsakanin shi da Allah. Idan kuma ce ba haka ba, to dama an san akwai ranar ƙin dillanci. To shi yanzu shugaba ba zo, Ubangiji Allah ka in haka ne ya alheri, Allah ya tabbatar da shi. In ba haka ba ne, za mu zuba ido dai mu ga abin da zai faru. Da fatan za a tashi lafiya.
To Malam Sani daga Karmo, muna godiya. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Umar Gombe, barka da aiki.
To barka ka dai.
Ina yin babban bako barka da zuwa.
Yana jin ka.
Suna na Sanusi Lala Gargacin jihar Zamfara, Najeriya.
To Malam Sanusi, barka da shigowa.
Umar da kai da aboki aiki, ina muku barka da ƙoƙari. Na farko zan je a gurguje game da wannan ƙalubale da ake samu a yammacin Afirka game da wannan matsala ta juyin mulki da ke faruwa a wannan lokaci. To a gaskiya ba za mu iya cewa muna maraba da zuwan mulkin soja ba, domin kawar tauyewa ce ta ɗan adam a zamanance, domin wannan za mu iya cewa ƙauyanci ne, an wuce wannan tsarin. Amma su kuma shugabannin Afirka ya kamata a ce ya sun ɗauki darasi ga irin mulkin mallakar da suke ma al'umma, shi ke sa har sojoji suke ganin cewa ana aiwatar da tsarin mulki ba kan ka'ida ba, domin wahalhalun da al'umma suke ciki, wa'annan 'yan siyasar domin sun zo su gyara, sai ya zama to cewa ba gyara suke ba, suna azurta kansu kuma suna tsinka wasu kurakurai, suna amfani da wannan ƙarfin iko suna wasu al'amura da ba su dace ba. Domin halayen da muke ciki a yanzu, wannan ƙasa misali irin tamu Najeriya, ba ƙaramin ƙalubale muke fuskanta ba, saboda za a ga wata ƙasa ma saboda ƙarin farashin kuɗin wuta za a yi zanga-zanga a kifar da gwamnati, wata kuɗin biredi za a ƙara a kifar da gwamnati. Amma Najeriya abubuwa suna ta hawa, ana ta samun matsaloli, kuma talakawan ƙasar nan suna ci gaba da yawa wa'annan shugabannin biyayya, amma su kuma shugabannin sun gaza yi ma 'yan ƙasa biyayya da adalci da aza su kan tubalin da ya dace. To ya kamata sauran ƙasashen da wannan juyin mulki bai zo gare su ba su tashi tsaye su gane cewa 'yan ƙasa wasu ma suna da wata rawa da suke iya takawa domin su shawo kan wannan matsala. Amma muna fata shugabannin na Najeriya, musamman ƙasa ta Najeriya, su tashi tsaye su ma al'umma abin da ya kamata, domin mun tabbatar da cewa su kansu suna da kurakuran da ya kamata a ce an musu irin wannan, amma saboda matsalar ƙasar da kuma halin da ake ciki yake kawo ake ci gaba da addu'o'i Allah ya zaune da wannan ƙasa lafiya. To ya kamata su tashi tsaye su ma al'umma abin da ya dace. Da fatan za ku tashi lafiya daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To, masha Allah, Malam Sanusi, muna godiya da wannan tambayi da tunatarwa. Eh, ƙwarai kuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana magana da dan Malikin Tsiro daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To dan Maliki, barka da shigowa, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah, ya aiki?
To mun gode Allah, ya Bauchi?
A Bauchi lafiya kalau.
To madalla.
Kai tsaye ina wa babban bako barka da zuwa.
To ina
Kuma Allah ya saka masa da alheri bisa shawarwari da ɗan tattaunawa da kuka yi da shi, ya ba da mafita ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. A taƙaice ni zan tafi Nijar ne.
To na'am, bismillah.
Abun da ya faru a Nijar al'amari ne wanda gaskiya bai yi daɗi ba ko kaɗan. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya tsare mana ƙasarmu.
Amin.
Domin juyin mulki fa ba ƙaramin masifa ba ne. Juyin mulki abu ne wanda yake mai da ƙasa baya ƙwarai da gaske. Duk wani mutum da ya kamata ya zama ya isa mai hankali kuma ya yi tunani, ya san cewa juyin mulki ba al'amari ne wanda yake kai ƙasa ci gaba ba. Juyin mulki inda mutane sun gane akwai daman da aka ba su na yin juyin mulki. Idan ka zaɓi shugaba bai maka abu ba, ka yi masa haƙuri zuwa shekara 4 ka juya shi da kuri'a. Ba za ka zanna ne ka je, na sani sojoji su kaɗai ba zai zama sun shirya juyin mulki su kaɗai ba, dole akwai waɗansu 'yan shafaffu da mai na cikin ƙasan. To a zahirin gaskiya wannan babban kuskure ne, kuma su da suka zakuto wannan juyin mulki muna musu addu'a Allah ya sa wannan zakutowa da suka yi ya cinye su. Wannan abu al'amari ne wanda ba ma fatan sa a wannan ƙasa. Duk wani ɗan Najeriya ya ji bakin ciki, in mai hankali ne ya ji bakin cikin abin da ya faru da Nijar, kuma ba zai yi fatan wannan al'amari ya faru a kasansa ba, duk da halin da muke ciki. Amma dai muna kira ga su shugabanni ya zama masu wato kamar izina ta yadda za su gyara al'amuran da suke yi, ta yadda ko da wani gurɓatacce zai yi yunkurin haka, al'umman kasa su mara masa baya wajen ganin hakan bai tabbata ba. Wannan ko ba zai yiwu ba ne sai shugabanni sun zama adalai ko kuma suna tausayawa na kasa da su. Amma in dai shugabanni suna ɗame mutane, to wallahi in haka ya faru, ba ma fatan ya faru, in haka ya faru to wallahi tallahi murna za a yi.
Gaskiya ne.
Muna fata Ubangiji Allah ya kawo musu mafita, a tura shugabannin Afirka su je su sasanta su, su daidaita su, a dawo da shi Bazoum Muhammad ya koma kan mulkinsa, kurakuran da ya yi ya gyara, ya saita musu kasansu. Ya fi a ce yanzu wani a sake sa watanni ne domin shirya wani zaɓe. Wannan duk komawa baya ne. Ku tashi lafiya. Dan Maliki Firo Bantu daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To Dan Maliki Firo, barka da wannan ƙoƙari. Bari mu je, muna da sauran ragowar lokaci da za mu dan amsa kafin mu ba bakonmu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To ina jin layinka akwai tangarɗa, ba ma jinka sosai. Bari mu je ga kira na gaba, watakila ka sake dawowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Umar Gombe, barka da safiya kai da abokin aikinka.
To barka ka dai.
Dan kishin kasa, dan gwagwarmaya, mai kamata adalci duk lokacin da ya saba kanshi a bambantan gidajen TV irin wannan gida kaftan masu albarka, Kwamar Imrana Wadanas, barka da safiya.
Yan uwa, barka da aiki, barka da fama.
To.
To kai tsaye kana magana suna na Awwal Abbas a Fadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Na'am, barka da shigowa mutanen Zazzau.
Umar Gombe, muna taya mutanen Nijar jaje da alhini abin da ya faru musu. Wannan ba abu ne na murna ba, wannan abu ne mara kyau. Duk wani ɗan kishin ƙasa wanda ya san abin da zai iya dawowa, su abin da ya faru a Nijar dawowa baya ne, ba abu ne mai kyau ba. Saboda bakin gwargwado da ana canzan shugaban ƙasa, to da tuni na miƙa Bola Ahmed Tinubu, na haɗa da Buhari, an ba ni rabin Bazoum ma, ba ma Bazoum ba. Umar Gombe, da ana karɓa, da na haɗa Tinubu da Buhari an ba ni rabin Bazoum, Umar Gombe, ba ma Bazoum gaba ɗaya ba, rabin shi. Saboda shugaban ƙasa ne adali mai tausayi wanda yanzu ya ɗibe Nijar akan turba, yake ƙoƙarin kamanta adalci.
Amma wannan Tinubu, kafin ka je ga maganar Nijar din, Tinubun nan yanzu yau kwanansa 60 akan karagar mulkin nan, a bashi dama ya ai ba za a gane me yayi ko me ba zai yi.
Ina ba shi dama kwana 60 da kake magana, a cikin kwana ɗaya yana karɓar Najeriya ya tabbatar mata masifa da ya gada a wajen Muhammadu Buhari. Ba kwana ɗaya da rantsar da shi, ana rantsar da shi da wuce minti 15 ba ya sa na masifa da shi da kai da irin su kuma da Imran Wadana. Idan Najeriya yanzu yana cikin bala'i, yana cikin masifa, sai irin su wanda suke madafan iko, wanda suke da duniya Allah ya ara masu suke jin daɗi. Umar Gombe, mulkin Bola Ahmed Tinubu bai da wani amfani. Muna
To a mu je saboda akwai
ɗan Najeriya kar ya zaɓe saboda sai da manufa mai kyau, ba su da manufa mai kyau.
A
Abin da ya kawo su kawai son mulkin ne da azurta kai. Kuma ga shi yau mulkin ana cikin mulkin, mun gaya wa ɗan Najeriya zai da tsada inda Janar Muhammadu Buhari ya tsaya. Ya faɗa Umar Gombe, yau wani hali ɗan Najeriya ke cikin, Umar Gombe? Ɗan Najeriya
A faɗaɗa, me kake son ka ce akan juyin mulkin Nijar?
Yau ya lalace a Najeriya, Umar Gombe. Shi ya sa mu muke faɗi cewa 'yan Nijar mun tausaya musu. Wallahi Umar Gombe, ɗan Nijar abin tausayi ne. Jiya da ina kallo daga suna zanga-zanga, suna nuna suna son shugaban ƙasarsu, Umar Gombe, sai kai kamar kai musu kuka. Kuma mu muna kira, har yanzu muna magana, mu yanzu inda irin wannan mulkin ne da Bola Ahmed Tinubu, Umar Gombe, wanda mulkin soja. Allah ya gafarta ma Janar Muhammadu Buhari, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya sa ya cika da imani, Allah ya sa mutuwa zai cika da imani. Har yanzu Umar Gombe, in ka kalli abubuwan da Abacha ya yi na PTF kawai, dan rara da ake samu da shi Janar Muhammadu Buhari ya riƙe, har yanzu har Janar Buhari ya shekara 8 bai tsine na rabin rabin abin da ya a lokacin PTF ba, sai masifa da ya tafi ba ciki. Umar Gombe, ka haɗa mulkin APC gaba ɗaya, abin da Janar Muhammadu, abin da Janar Babangida ya yi gaba ɗaya su, Umar Gombe, ba wanda ya raba abin da Janar Babangida ya yi. In dai irin wannan mulki na demokaradiyya, wanda mulkin soja a Najeriya, saboda demokaradiyya ba ta da amfani. Demokaradiyya da ake so a yi zama talaka na da kusanci da gwamnati, tun daga kan kansila, ciyaman, shugaban kasa, gwamna. Amma ya talaka ya zama cikin bala'i, ya zama cikin masifa. Wallahi Umar Gombe, in dai irin wannan mulkin da ake a Najeriya ne, wanda mulkin soja, muna Allah wani irin wannan mulkin da APC ke Najeriya su canza ko ba su canza ba.
To, a faɗaɗa Muna godiya ƙwarai.
Allah na
Ba zai bar sa ba.
To, madalla.
Fatan Allah mai da bako gida lafiya.
Allahumma.
Awal Abaka fada daga birnin Zaria.
Allahumma.
Na gode, ku tashi lafiya.
To, Awwal Abbas a faɗaɗa.
Lallai yau ya faɗaɗa.
Baki abin magana ke. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana da Comrade Abubakar Lallami.
Na'am, Comrade Abubakar, barka da shigowa.
Yawwa, barkan ku dai.
Yawwa. Daga ina?
Kuna magana da Comrade Abubakar Lallami.
Daga ina? Na'am, daga Yola, bismillah. Sai dai a layin naka na da ɗan tangarɗa ƙwarai, ga kuma ba mu da isasshen lokaci, amma yanzu kamar ya daidaita, bismillah.
Okay. To, muna so dama ya kai shari'a kan wannan batu da ake kai ne. Wato mulki ai idan ko so wato mulki da kana shari'a yake.
Na'am.
Ba san darajar talaka ba.
Eh. To ina jin yana da tangarɗa, bari mu je ga kira na gaba, watakila idan ya daidaita zai dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka. To ina jin kai ma.
Malam Umar Gombe, ba na jin ku gaskiya.
To ina ga in ka sake samun dama, kamar Suleiman Adebayo ke ƙoƙarin shigowa, amma tangarɗar layin ya hana mu. Assalamu alaikum. Network.
Wa alaikum assalam, Malam Umar. Malam Umar, tashi lafiya?
Eh, lafiya ƙalau.
Da abokiyar aikinka da babban bako, duk ina muku barka da warhaka.
To madalla, barka ka dai.
Hello?
Eh, hello, muna jinka, muna jinka. Bismillah.
Yawa, Malam Umar, ni contribution din da nake so in bayar, in baka manta ba, akwai lokacin da ya taba
Eh, da wa muke tare?
Muna tare da Awal Idris daga nan Zaria.
To Awal Idris, bismillah, barka da shigo.
Yawa. Daman na taɓa kira lokacin da aka yi maganar subsidy ɗin nan. A lokacin abin da nake cewa nake ba ta a cire subsidy ba, ya kamata a san yadda za a yi managing din shi yadda zai tafi daidai yadda ya kamata. Amma cire subsidy, abubuwan da zai haifar yana da yawa. Inda har gwamnati za ta iya ta samar da wani commission wanda za a kula da wasu abubuwa wanda ake barna ko wani abu. Ni ina ganin subsidy daga sunan shi ma ka san sunan tausayi ne akan talaka. To ba wai cire shi ba ne ya kamata a yi. Kamata a yi a san yadda matakin da za a ɗauka kan wanda suke managing din.
Haka ne.
Amma in ka ce za ka cire subsidy, talakawa ina jin suna ta murna, suna cewa an cire subsidy, an cire subsidy, za su ji daɗi. Ba wani palliative da za a bayar, kawai ana musu dabaru ne kawai, don ba wani palliative wanda zai ƙofar da wannan subsidy. Saboda ɗan da ke ciki ma, ina mai faɗa maka, cire subsidy nan sai ya affecting din shi. Wannan palliative za a bayar a rana ɗaya zuwa na biyu za ka iya kashe shi, ko baka san ma abin da ka yi da shi ba. Saboda cire subsidy matsala ne babba wanda kowa zai taɓa. Idan mutanen nan an san matakin da za a ɗauka a kansu don saboda suna cin subsidy ba bisa ka'ida ba, to ina ganin shi zai fi amfani ga ɗan Najeriya fiye da cire subsidy ɗin nan. Don saboda subsidy nan yana da amfani, da ma ba a sa shi ba gaba ɗaya da bai da amfani. To ina ganin mismanagement shi da ake shi ne ya kawo mana wannan matsala, ko mutane suna ta murna kuma ba san zai a su ba sai daga baya. To
Haka ne. An ce tsirarin mutane ke wannan badakala.
Ina ganin mutane za su taɓa jin daɗi ko kowa su fahimci yadda aka canza. Don zai janyo matsaloli da yawa masu dama. Allah ya sa mu dace.
To Allahumma To muna godiya ƙwarai da gaske.
Wannan shi ne abin da muke so mu ce.
Comrade, gare ka, ya ga kiraye-kirayen da muka samu daga sassa daban-daban, wasu akan Nijar, wasu kan musamman darussa da shugabannin Afirka ba sa ɗauka a irin wannan yanayi. Me zaka ce da akan
Magana ta gaskiya kan magana issue na Nijar, ya kamata ya zama izina ga shugabannin Afirka gabaki ɗaya su kai abin da ke faruwa. Da yawa kila gani suke kamar an gama maganar soja, soja ba zai dawo ba, shi sa kake ganin kila su 'yan siyasa suke abin da suka ga dama, suke abin da suke so. Kuma gaskiya ne, shi ɗaya daga cikin 'yan uwa mai magana ya yi magana yake cewa ba magana juyin mulki ba ce, magana ce ta ajira in mutum ya gama tenuwa ɗin shi. Shi talakan ƙasar nan har yanzu abin da bai fahimta ba, ai kowace irin ni'ima da ake, Allah ya ma ɗan Najeriya ni'ima da Allah ya kaddara cewa mulki na siyasa tenuwa ce, za ka shekara 4, in kayi abin kirki a maimaita maka, in kayi abin tsaye a kore ka. To amma shi ɗan Najeriya talakan ƙasar nan ya kasa fahimtar haka. Har yanzu shi tunanin shi ai kawai me zai samu, ka gane, me zai samu, me za a bashi. Ai tunda muka riƙa tunanin cewa mu samu wani abu, a kawo wani abu, A an so wani abu akan maganar demokaradiyya, tun daga nan muka kashe kanmu, muka shiga fitina. Amma da muna tsayawa a matsayin cewa wani abu ne wanda zaka zo ka ba da gudunmuwarka don taimakon ƙasarka, don taimakon al'ummarka, don taimakon yankinka, don taimakon addininka, don taimakon zuri'arka, kaga ba magana kuɗi ake ba.
Gaskiya ne.
Da haka da mun tsaya a haka, mun ci gaba tafiya a haka, duk wanda ya zo da kamata ya ce yadda jam'iyyar PDP ta shekara 16 aka gaji, aka gaji, aka taru, aka yi mata kwasa karan mahaukaciya, aka watsar da ita, ta koma ta ci gaba da jinya, ta ci gaba da damuwa, ta ina gaya maka, ta ci gaba da shiga damuwa da tashin hankali. Aka zo aka kawo jam'iyyar APC ta shekara 4 na farko, babu wani bambanci da waccan shekara 16 ta jam'iyyar PDP, sai ma in kai kuskure ka ce kila gara PDP. Aka ƙara maimaita mata saboda ai uzuri aka zo. To kamata a ce in aka yi mata kwasar karan mahaukaciya, ba a ma san inda za a watsar da ita ba. To da duk jam'iyyar da ta zo dole ta taka tsantsan, dole ta bi a hankali, dole ta yi abin da ya kamata. Amma in har ana ganin za ku iya amfani da kuɗi, za ku iya amfani da mulki, za ku iya amfani da isa da waye da waye da waye, ku zo ku ƙara kafa gwamnati, to daga nan talaka ke ganin cewa ai ko ma ya sa ƙuri'a ba ta da amfani, ko saboda an sa mashi wani tunani daban, an canza mashi tunani. Amma talaka in ya riƙe ƙuri'a shi a matsayin makamin shi, to ina ga maka ba wanda ya isa ya tozarta shi, balle ci mutuncin shi. In kayi abin kirki a zaɓe ka, in kayi abin tsiya a kore ka. To da an tafi a haka, talaka ya cire kwaɗayi, ya cire sha'awa, ya cire abin da zai samu ko abin da za a da shi ne zai zana lafiya, in dai za a yi demokaradiyya kenan. Amma maganar soja ya zo, dama ai akwai akasi. Ai kamar yadda na faɗi, yanzu in ka ɗauka duka mutumin soja zaka iske ba sai mutum 500 ba ko 1000 wanda za su waye gari su mulki ƙasai. Amma fiye da mutum miliyan 1 zaka iske sun waye gari cewa kila suna mulkar mutane a Najeriya. In ka ɗauko tun da kansula, chairman na ƙaramar hukuma, supervisory kansila, SA, senior SA, waye wa duka in ka haɗa, sai ka iske mutane da yawa suke amfana. Amma duk yadda amfanin zai yi tasiri, in dai bai da fa'ida, babu zaman lahiya, ba kwanciyar hankali, to wannan ya kamata kowace jam'iyya ce, jam'iyya tana iya jama 'yan jam'iyyarta, 'yan jam'iyya kuma suna iya jama jam'iyyarsu.
Allah.
In mutane suka gane haka, shikenan, sai a zanna lahiya. Sai ka iske duk wanda ya zo he ya kamanta. Ai kowa san daidai mai waƙa kan shi kawai cewa ko gyara ya sani ha ko bata ya sani.
Kowa ɓata ya sani.
Ɓata ya sani, ba shakka haka ne, muna godiya sosai.
To comrade, muna godiya ƙwarai.
To masu kallon mu duka duka a nan za mu jalin zamun shirin na yau Alhamis, sai kuma gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8 za ku ga mu ɗauke da wani shiri. Da fatan kun bibiye mutum daga farko har zuwa yanzu. Da fatan kuma mun ilmanta, mun faɗakartu, ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu ne wato Comrade Imran Wada Nas, dan gwagwarmaya, dan siyasa, wanda kuma za mu ce mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, sai kuma ku da kuka bugu kuka ba da taku gudumawa daga bangarori daban-daban na ƙasar nan, kuma a bisa ga wato maudu'ai da dama da muka tattauna a cikin wannan shiri. A madadin Suleiman Hassan da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright ya sada mu da ku. Sai kuma gobe Juma'a ƙarshen mako ku haɗu da mu a cikin wannan shiri domin ganin mu ɗauke da wani sabo na daban. Masha Allahu, ma'assalam.